Yasa yake cewa ni na fi son ceton manzon Allah. Idan duk duniya na da su kai ko babana in zai yi ceto, ni na fi son manzon Allah cece ni. Ma'aifiyata an za ta yi ceto, ni ceton manzon Allah nake so. Na hakura da nata. Na manzon Allah nake so. An gane wannan? To ga tabbas. Ko kwanto ne ceton manzon Allah. Waye da ce masa washfa'atu shaffa was'al tu'ta, nemi ceton a baka, nemi abin da kake so a baka. Manzon Allah ne, bayan shi ba wani. Amma ka san mutane duk da hakan nan sukan je su nemo abun a wajen wani wadda bai da shi, su bar me shi. Amma ni na ganin kaman wauta ne ka nemi wuta a ina? A masaka. Wuta ina ke aka fi samunta? Makera. Ka nemi abin da aka same shi. Yawa, ka nemi abin da aka same shi. Inda ka nemi ceto, nema wurin wa? Ga annabawan Allah, ga hadisi cikin Buhari, ga cikin Muslim ingantacce, duk an je sun ce ba za su iya waye. Manzo Allah ce ana laha, ana laha, dama ceton nawa ne, dama ceton nawa ne. Ko ba ga dai faɗa ba? To saboda hakan nan dan tashin kiyama za a yi baran baran tsakanin magoya baya da mabiya. Za a ce ku kira su, bal yastajib, a ba za su amsa ba. Yawwa, ba amsawa. To Allah maɗaukaki yake cewa law annahum kanu yahtadun. To da sun kasance sun kan shari'a, da ba a zo wannan halin da ake ciki waɗanda suka musu biyayya sun barranta gare su ba. Da sun kasance kan shari'a, da ba su ga wuta kiri-kiri ga ta nan suna shirin shiganta ba. Kaji shine jawabi na lau, jawabi lau kenan. Yawwa, kenan wanda yake kan shari'a dama bai bi wani akan bata ba, shi ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya bi hukunce hukuncen Allah, ya bi sunnan manzon Allah, a nan ya tsaya. To wannan kan insha Allahu ba zai je na ja ja da wani mama, balle na cewa a na bi ka, a baka bi ni ba, a ni kai bauta, babu wani dama baka yi ba.